Haka kuma wanda yake so Allah ya ɗaukaka shi, musamman kiristan wanda yake neman jama'a ko kasuwa ko fatahi cikin al'amuran shi, to shi kenan ana samun ƙwai guda 41. Aka samu ƙwai guda 41, sai a rubuta wannan sirri kamar yadda kuka gan shi. Amma likudi ne na kuɗi gaskiya wanda ba a zakka. Amma mutum zai yi kuɗi na fitar hankalin da za a yi labarin shi, wanda in Allah ya yarda duniya za ta yi labarin ka kuma za a samu wannan. Amma dai gaskiya likudi ne na kuɗi na kiristan wanda ba na Yahudu ba, na musulmi ba. To idan aka rubuta a wannan guda 44n, to za a zuba wannan ƙwan a cikin tukunya, duk tsakiya za a sa mishi a almali Yahudi, almali Yahudi ko almalul haram, to shi ake rubuta masa a ciki. To idan aka rubuta a ciki, shikenan za a samu wannan ƙwan sai a zuba a tukunya. Dama za a sai agwagwa, an fige ta, an dafa ta, an yi komai, sai a dafa tare da wannan ƙwan da wannan agwagwar. Idan aka dafa wannan abun, za a samu furen bado, za a samu furen kainuwa, za a samu ganyen kainuwa, za a samu furen tsadar biri, za a samu ciyawar tumbin jaki, za a samu kan ɓarawo. Idan aka samu waɗannan ciyawoyi za a haɗa da su. In aka daka su, aka daka su suka daku sosai, to shikenan sai ya dafa waɗannan abubuwan da su. To gaskiya zai samu ɗaukaka da farjini na kuɗi, amma dai gaskiya lukudi ne wanda gaskiya ba a zakka. Amma mutum zai ci kuɗin shi yadda ya kamata ya ci, amma gaskiya ba a hidimta ma addinin Allah da shi. Amma shi a matsayin shi na kiristan yana iya bauta ma addinansu da wannan kuɗin, yana iya hidimta musu. Wannan baƙin lukudi ne, amma gaskiya ba lukudi ne na musulmi ba, amma baya taɓa abin da ya shafi ibadar mutum. Amma dai gaskiya mutum ba zai samu damar zakka ba. Eh, lallai hadiman ba su bari a zakka. Dan ranar da ka ci za ka yi mafarki da ita wannan rauhaniya Bintu Sanaya, to tana ba da mahaukatan maƙudan kuɗaɗe. Idan kuma kasuwa kake, tana kawo jama'a gabar da yamma, kudu da arewa, wadda za su zo a yi kasuwancin da su. Amma wannan lukudin gaskiya ya fi dacewa da mutumin da ba kirista da ba musulmi ba, don dama ɗalsami ne nasu. To idan kuma harkar siyasa ko wani abu mutum yake, zai samu ɗaukaka fiye da yadda mutum yake tunani. To idan aka dafa shi kenan, kullum mutum za a dinga rubuta mashi wannan ɗalsami ƙafa 7, yana zuba wannan turaren iblis ɗin, yana wanka da shi. Original ɗin turare ake so har tsawon kwana 7. To insha Allahu kafin a kai ga wannan kwana 7, ita wannan rauhaniya za ta zo. Idan ta zo kuma za ta ba shi kuɗi, duk abin adadin da ya sa za ta ba shi wannan kuɗin, billahi al'azim kowane kalar kuɗi yake so za ta ba shi wannan kuɗin. Idan ta ba shi kuma za su yi sharaɗi na cewar abin da ita ba ta so a yi mata da kuɗinta shine zakka. To kaga sirrin ya fi dacewa da mutumin da ba musulmi ba, sai dai hali na almajirci kowane mutum yana iya zuwa gurinka, kuma bai kamata a ɓoye kowane irin sirri ba, don abin da kai ba za ka yi amfani da shi ba, to wani yana da mutanen da zai musu amfani da su. Magana dai ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Da neman ƙarin bayani kuma ana iya kiran mu a 08130010609.